Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarauta Biyu, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ina Yarima yake kuma me ya saka ba a je an ɗauko ni ba har zuwa Sudan bayan kun san na kammala karatu. Irin tarin tambayoyin da take yi wa sarkin dogarai kenan cikin alamun ɓacin rai. Allah ya ja kwananki 'yar sarki mai babban masarauta. Ba ni da ikon na faɗa miki komai Gimbiya, ki yi haƙuri mu isa gida. Za ki ji abin da ke faruwa. Ya zube gwiwa bibbiyu tare da kwasar gaisuwa. Nan take hankalinta ya mugun tashi, ta kasa ko da sake furta wata magana. Ta fara numfashi sama-sama. To ko wani ya mutu ne? In kuma haka ne, me zai sanya Yarima ya ƙi zuwa ɗauko ni? Haka take ta jera ma kanta tambayoyin da ita kanta ba ta da amsarsu. Daga bisani ta zuƙe bakinta gami da rintse idanunta. Gyara zama ya yi tare da baza babbar rigarsa, a ransa ya ce ba za a ji mutuwar sarki a bakina ba. Ya gama bakinsa ya yi gum, sai dai tuni tausayinta ya kama shi. Ya san tana matuƙar son magajin sarki, amma yadda za ta karɓi mummunan labarin ɓatansa abin da shi ne abin damuwar. A lokacin da ta shiga sashin Gimbiya Fatimatu, sai kawai ta fashe da kuka tare da faɗawa jikinta ta ce,
Tabbas wani abu yana faruwa, amma babu wanda ya sanar da ni ko mutuwa aka yi. Idan Yarima ya yi aure ne ku gaya mini, domin na lura kamar ya daina sona.
Bakina ba zai iya furta miki abin da yake faruwa ba. Allah ya kawo ƙarshen wannan tashin hankalin da muke ciki. A firgice ta miƙe jin kalaman da suka doki ma'adanar jinta. Suka tabbatar mata akwai mummunan labarin da ba mai son sanar da ita. Ɗakin mahaifiyar Yarima ta nufa a guje kamar yadda ta zauce. Ta iske ta tana zaune a kan sallaya tana karatun Alƙur'ani, amma hawaye suna turereniya a fuskarta. Ta jira ta zuwa wani ɗan lokaci kafin ta kammala gami da shafa addu'a. Ta juyo cikin sanyin jiki da rashin ƙwarin gwiwa suka haɗa idanu. Tabbas wani lamari na faruwa mai girma Liyan, sai dai mu yi roƙon Allah domin shi zai kawo mana mafita. Ta faɗi tana kallon ta cikin nutsuwa. Kama hannunta ta tare da kwantar da ita a jikinta. A koda yaushe Allah ya tsara ma bawan shi ƙaddara, sai ya zama mai karɓa tare da yin godiya. Babu mamaki hakan ya zama alkhairi. Ta ɗan numfasa tare da jan numfashi, ta sanya hannunta ta share hawayen da ke ƙoƙarin da ke ƙaraƙaina a kyakkyawar fuskarta. Ta ci gaba da cewa, Ubangiji bai halicci kowa ba sai da ya tsara ƙaddara a cikin rayuwar shi, mai kyau ko mara kyau, arziki ko talauci. Kuma idan ƙaddara ta samu bawa, ya yi haƙuri ya jure, shi ne yake nuna cikar imaninsa. Sai ta yi shiru tana kallonta saboda kalaman bakinta sun yi ƙaranci. Bayan nan babu abin da za ta iya ƙara faɗa mata wanda zai kwantar mata da hankali ta karɓi ƙaddarar. Don haka ta yi ƙundumbala ta ce an nemi Yarima Ƙaura da Wambai amma ba a gan shi ba. Tun bayan sati ɗaya da muka dawo daga Sudan bikin kammala karatunki, ya shirya ya yi tafiya ba tare da ya faɗa mana inda za shi ba. Daga nan ba a sake jin ɗuriyar shi ba, an yi kiran wayar shi ba ko alamun shiga. Nan take Gimbiya Liyan ta ringa jin wani irin tashin hankali. Tana jin tamkar ƙasa ba za ta iya ɗaukar ta ba. Ta rintse idanunta tare da yunƙurawa ta miƙe, kawai sai sharaf ta zube a ƙasa a sume kamar kayan shanya sun zubo daga igiya. Cikin gaggawa aka yo kanta da agajin fifita gami da yayyafin ruwa. Bayan ɗan lokaci aka samu nasarar ceto rayuwarta. A hankali ta fara dawowa cikin hayyacinta. Burinta bai wuce ta farka daga mafarkin da take tsammanin zai yi barazanar raba numfashinta da gangar jikinta. Ga mamaki kuma ganin mutanen da ke zagaye da ita ya sanya gwiwarta yin sanyin cewa ba mafarki take yi ba.
Da gaske ne wannan lamarin ko hikaya ce a gare ni? Ta tambayi kanta, ta miƙe gwiwa a sanyaye tare da juyawa da nufin ta fita daga cikin ɗakin. Taku ɗaya zuwa na biyu sai ta ji tamkar ƙasa ba za ta iya ɗaukar ta ba. Wani irin sauyi ya bayyana a gare ta, ta fara ganin dishi-dishi. Kusurwoyi na juya mata kafin wani lokaci ta ji wani irin jiri ya ɗibe ta lu ta zube a ƙasa. Da sauri Gimbiya Umma da sauran barori suka yi yunƙuri a kanta suna salati suka kwashe ta. Aka yi waje da ita zuwa turakarta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar da Yarima Jalal ya ringa faɗi kenan kamar yadda manzon tsira Annabin Rahama ya koyar da mu akan mu ringa faɗi yayin da wata musiba ta same mu. Don haka yake maimaitawa sau ba adadi don masifar ta yi tsanani da yawa. Sarki Jala Jali ya kwashe da dariya tare da ƙara watsa mishi tishin barkonon da yake hannun shi. Ya ƙara haɗe hannunsa guda biyu ya tura wannan ƙarfen da yake dukansa da shi, sai ya saki ƙara mai razanarwa da salati. Ji yake tamkar ƙwayar idanun shi za su faɗo ƙasa saboda tsananin azabar da ya ziyarci dukkanin ilahirin jikin shi. Haƙiƙa ka yi abin da ba zan iya afuwa gare ka ba domin ka shiga cikin hurumina. Sai na hukunta ka bisa girman laifinka. Zan kafa tarihi a garin Duwatsau a kanka da 'yar cikina. Na yi muku kisan gilla ta yadda zai zamo tarihi abin rubutawa. Ya sake bushewa da wata mummunar dariya mai kama da kukan dabba tare da kiran sunan abin bautarsu. Jininku zan shayar da abin bauta Garabau a ranar bikin zagayowar shekara. Na roƙe ka kar ka cutar da shi, ba shi da laifi, ka bar shi ya tafi. Zan amshi duk hukuncin da ka zartar a kanmu duka, saboda ni na jawo shi cikin garin nan domin ina son shi da addinin da yake bi. Bayan na gane shi ne addinin gaskiya. Cikin fusata ya shaƙe ta sosai tana kakari, ya yi ihu cikin ɓacin rai
ya ce, Ba zan bar shi ya jirga ko'ina ba, sai ranar da zan ba wa abin bauta jinin shi. Ya yi kuskure, dole na hukunta shi da azaba mai girman gaske. Ka ƙyale shi ya tafi, zan yi maka biyayya, amma kada ka kashe shi, mahaifinsa ba zai ƙyale ka ba. Sarki ne kamar kai, don Allah kar ka kashe shi. Kuka sosai take yi tana roƙon shi, amma bai kula ta ba. Daga ƙarshe ma sai ya watsa mata tishin barkonon da yake hannun shi. Nan ta kwarara ihu sosai saboda tsananin azabar da ta shige ta. Tun da kika yaudare ni kika saka na tura ki birni don ki yi karatu. Kika fara soyayya da wanda ba ƙabilar mu ɗaya ba, kuma baya bautawa abin bautar mu. Don haka babu wani roƙon da za ki mini na ƙyale ki, saboda kin sanya ni jin kunyar da ko haɗa idanu da talakawa ba na iya yi. Ina sarki a cikin garin Duwatsau a ce ɗaya daga cikin jinina za su fara karya dokar abin bauta. Sai ya kukan kura ya ƙara shaƙe ta ya ci gaba da cewa, a gaban idanunki zan soke wanda kika bijire min saboda shi. Kar ka aikata hakan, ka yi haƙuri, na tuba, zan fita a cikin addininsa. Ta ce cikin tsananin azaba tana ihu da ɓarari. Gashin kanta da ya riƙe da ƙarfi yana wasu sambatu kamar wanda ya zauce. Ki ƙyale shi, Allah yana tare da mu, ba zai bari ya wulaƙanta rayuwarmu ba. Kada ki yi nadama ko gaggawar karaya da tunanin sauya matsaya game da addinin Musulunci. Don wannan azabar ta gidan duniya ce, ita rayuwar duniya ƙalilan ce kuma mai wucewa. Lahira ita ce madawwamiya. Yarima Jalal yake faɗa da raunanniyar murya. Ku yi ta dukansu har sai sun suma, sannan ku saka su a ɗakin duhu. Ya ce da dogaransa ya fice fu daga wurin. Sosai suke dukansu, sam babu ɗigon tausayi a zuciyarsu, sai da suka ga ba sa numfashi sannan suka ja ƙafafunsu zuwa ɗakin duhu kamar yadda aka umarce su. Kwana 2 suna cikin wannan huƙubar, ko kaɗan babu alamun tausayawa, duk da ganin yadda suka dawo abin ban tausayi, amma hakan bai sanya ya tausaya musu ba. Sai wani ƙarin azaba nau'i-nau'i. Wasun ta fara da sarewa daga halin dauriyar da take yi. Ranar Talata da safe bayan an fito da su tare da kwara musu ruwan sanyin da saboda sanyin shi sai da numfashinta ya ɗauke. Malam, ka yi haƙuri. Zan saɓa alƙawarin da na yi maka domin na kasa jurar wahalar da nake ji. Zan iya mutuwa in har suka ci gaba da azabtar da ni haka. Ta saka kuka mai sosa zuciya sosai tana kallon mahaifiyarta da ta rintse idanunta ba ta son kallonta cikin wannan yanayin. Ba ta san sa'ar da hawayen tausayin ‘yarta ya keto mata ba. Don Allah Khadija, ko da na mutu kada ki bar addinin Musulunci domin kina kan hanyar gaskiya, ko mutuwa kika yi, kin yi shahada. Ki jure duk wani azaba da za a yi mana, mu karɓi shahada a tare. Ya faɗa yana ciza leɓen bakin shi da ya farfashe. Malam, don Allah. Saurin katse ta yi tare da ɗora hannun shi a bakinsa, ki yi shiru ki rinƙa addu'a, Allah yana tare da mu. Ganin da gaske suke ba za su bi abin da suke so ba ya sanya Sarki Jala Jalu ya yanke hukunci a yau zai yi musu hukunci daidai da laifinsu. Ko da ya sanya aka kwance su saboda rashin ƙarfi kan dutse suka faɗi.
Yayin da bakinsu ya fashe, jini ya fara kwaranya. Malam kuwa da bai saba da wahala ba, hatta goshinsa sai da ya yi jini. Cikin tausayi suka kalli junansu a tare, duk da mawuyacin halin da suke ciki bai hana su kafe juna da idanu ba. Gami da aika wa junansu saƙo na so wanda yake cike da soyayyar gaskiya. Da gaske kin gwammace ki mutu, Wasin? Duk burin da kika ci na kawo ci gaba a cikin ƙauyen nan ya tashi a banza kenan? Dama irin wannan ci gaban kike son ki kawo? Kika nace sai kin je birni karatu duk da kin san ke ce mace ta farko da ta fara karatu a birni a duk cikin faɗin ƙauyen nan? Me ya sanya za ki yi watsi da addinin da muka gada na kaka da kakanni, ki karɓi wani daban wanda ba ki da tabbaci a kansa? Mahaifiyarta ta riƙe ta tana kuka sosai tare da jijjiga ta, gani take yi kamar an bi ta bayan gida ne aka canza mata Wasin don kawai mahaifinta ya fifita ta a cikin 'yan uwanta. Mama, ban canza addinina ba sai da na fahimci wanda na karɓa shi ne gaskiya, kuma ina fatan ba ke kaɗai ba har mutanen ƙauyen nan
za su karɓi hasken da na kawo mana, su yi watsi da abin da suke bautawa, wanda ba zai ƙare su da komai ba, hasali ma ba ya yi wa kansa wani abu.
Rufe mini baki, ta wanka mata mari har sau uku. Na yi baƙin cikin abin da kika yi, tabbas kin yaudare mu saboda da mun san za ki je birni ki canza addini da mun yi miki aure da Yarima Badiru da yake ta dakon soyayyarki yana jira ki dawo. Amma sai kika dawo mana da zance daban bayan kin canza addini, kin watsa mana ƙasa a ido, kin zubar mana da mahaifinki mutunci a idon duniya. Sosai take yin kuka tana dukanta ta ko'ina amma ba ta motsa ba har sai da Sarki Jalo Jali ya fizge hannunta. Maza mu je ki karɓi sakamakon abin da kika yi mini ke da wanda kike kira saurayinki. Ai dama amfanin zunubi romonsa. Sarki Abdul jikinsa ya yi sauƙi sosai, amma duk yadda ya so likitan ya sallame shi ya dawo gida. Don ya san in har ba an ga gudan jinin shi ba, ba zai taɓa yin lafiya ba. Amma likitan ya dage kan sai ya gama shan maganin shi tukunna, ba don ya so ba ya daure ya ƙara kwana 3. Kan dole likitan ya ba shi sallama saboda hankalin shi da ya ɗaga. Ganin kwanciya a asibitin ƙara masa ciwo ya yi. Ya Allah, ko don albarkacin abin da Yarima yake yi na taimakon marayu da gina masallatai da gina islamiyyu ka bayyana wannan yaro. Sarki Abdul Jabbar ya ce yana zubar hawaye. Allah ya ja zamanin sarki. Sarauniya Liyan tana cikin wani hali, ta ƙi cin abinci sai kuka. Jakadiya ta faɗi cikin damuwa bayan ta kwashi gaisuwa. Wani ƙarin tashin hankali ya ƙara ninkuwa a cikin ransa. Da sauri ya miƙe zuwa cikin ɗakin Gimbiya Liyan da take kan gado. Ta yi rubda ciki tana rusa kuka. Don Allah ku daina faɗin ya mutu, domin har yanzu zuciyata ba ta aminta da abin da kuke faɗi ba. Zuciyata tana bani cewar ya gudu ne don ya ƙaurace wa aurena, wanda na gane baya ƙaunata tun ranar da aka yi mana baikon aurenmu. Ta ci gaba da juyi bisa gadon tana rusa kuka. Gyaran muryar da sarki ya sa ta taso da sauri tare da dukawa a gabansa ta ce, don Allah ka hana su faɗin ya mutu. In ba haka ba zuciyata za ta buga. Umma ce take faɗin a yi masa sadaka saboda ba ta tunanin yana raye. Ban san dalilin da ya saka ta faɗa haka ba bayan ta san in har babu shi mutuwa zan yi. Sarki ya rintse idanunsa yana jin wani ƙarin tashin hankali jin abin da ta faɗa. Ta yaya zan bari hakan ta faru bayan kin san daga Yarima sai ke na fi so? Ki yi haƙuri, ni kaina ba na ji a jikina Yarima ya mutu. Sai dai jikina yana bani cewa yana cikin wani hali duba da irin faɗuwar gaban da nake ji. Mu yi masa addu'a Allah ya bayyana shi. Jikin Gimbiya Liyan ya yi sanyi jin abin da ya faɗa, amma har yanzu tana tunanin kamar ya gudu ne saboda kaucewa aurenta. Idan kuwa haka ne ta rantse duk macen da ya kawo sai ta zama ajalinta. Lamarin ya fara matuƙar razana su lokacin da ya kai wata ɗaya cir ba a gan shi ba. Sai hankalinsu ya tashi matuƙa, duk da sarki ya ƙi yarda a kan ya mutu, amma zuwa yanzu zuciyarsa ta fara karaya. Duk yadda ya so ya nuna juriyar shi amma hakan ya ci tura, kan dole ya nuna musu rashin jarumtarsa a fili saboda suna son su haukata shi da koke-kokensu. Musamman Gimbiya Liyan da kuka ya zama abincinta. Ta ƙi ci ta ƙi sha, duk ta rame ta fita hayyacinta sai wuya kamar ba ita ba. A wannan lokacin ta fara yarda da abin da mutanen gidan suke cewa. Kamar yadda Sarki Jalo Jali ya yanke shawarar ba da jininsa ga abin bautarsu wanda suke ta shirye-shiryen bikin. Sai dai yana mugun baƙin ciki da gudan jininsa zai ba da.
Wanda ya so a ce malam kawai ya sadaukar da jininsa. Amma manya-manya daga cikin masu kula da abin bauta sun kafe kan dole har da ita. Saboda ya yi fushi da su har da ƙauyen da aka samu mutum a karon farko ya bijiro da wani addini saɓanin wanda suka gada na kaka da kakanni. Wannan sadaukar da jinin nasu ne kawai zai wanke dubban mutanen garin daga afkawa cikin la'ana da fushin abin bauta bisa laifin da aka aikata. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.